To jama'a, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a daidai lokacin da ake zanga-zangar ƙin amincewa da ci gaba da zaman sojawan Faransa a nan gida Nijar, a nan kuma su ma dai 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ba a bar su a baya ba, don kuwa sun bi sahun takwarorin nasu na nan gida domin nuna adawarsu da ci gaba da zaman sojawan Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Kamar da yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a nan kuma 'yan Nijar ne mazauna ƙasar Faransa suka fito ƙwansu da ƙwarƙwata, maza da mata, yara da manya, domin nuna adawarsu da ƙin amincewa da ci gaba da zaman sojawan Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a jiya ne aka ƙaddamar da gagarumar zanga-zanga ta ƙin amincewa da ci gaba da zaman sojawan Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma a jiyan an gudanar da zanga-zanga a manya-manyan titina da wasu manya-manyan ma'aikatu na wannan ƙasa da kuma ofisoshi na jakadun ƙasar Faransa da ake da su a nan Yamai. To su ma dai 'yan Nijar mazauna ƙasar Faransa sun fito a wannan ƙasa ta Faransa, inda suka fito suka gudanar da zanga-zanga su a gaban ofishin jakadancin ƙasar Faransa da kuma gaban ofishin jakadancin ƙasar Nijar wanda yake zaune a wannan ƙasa ta Faransa. Inda suka fito suka nuna adawarsu a fili ta ƙin amincewa da ci gaba da zaman sojawan ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda su ma dai 'yan Nijar ɗin mazauna ƙasar Faransa, wanda asalinsu 'yan nan gida Nijar ne, suka buƙaci da hukumomin wannan ƙasa ta Nijar su tursasawa hukumomin ƙasar Faransa da su janye sojawansu daga cikin wannan ƙasa ta Nijar da ma sauran ma'aikatansu da suke da su a cikin wannan ƙasa ta Nijar, da su janye su su koma zuwa ƙasashensu. To ba tun yau ba dai wasu na ganin daman ai an ya kamata a ce tun kawo wannan lokaci an zo wannan gaba da ya kamata a ce su a 'yan Nijar ɗin mazauna ƙasashen wajen da su na nan gidan an haɗa an gama ƙarfi da ƙarfi domin ganin an yaƙi sojawan Faransa daga cikin wannan ƙasa, sun fice daga cikin wannan ƙasa, ma'ana sun koma zuwa ƙasashensu, tunda dai wasu suna ganin cewa ci gaba da zamansu a cikin wannan ƙasa babu wani abu da yake taimakon wannan ƙasa da shi face koma baya. To tuni dai a jiya aka ƙaddamar da gagarumar zanga-zanga, kuma wanda ana sa rai a ranar 15 ga wata da muke ciki za a sake gudanar da wannan zanga-zanga domin ƙin amincewa da ci gaba da zaman sojawan ƙasar Faransa. Wanda wata babbar kotu da ke zamanta a nan Yamai ta ba da izinin a gudanar da wannan zanga-zanga, wanda sanin kowa ne a baya an buƙaci wannan zanga-zanga hukumomi ba su ba da ba, wanda daga bisani ƙungiyoyin fararen hula suka je kotu, kuma bayan an je kotu a wata babbar kotu a Yamai ta amincewa da ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyoyin ɗalibai na ƙasa da su je su gudanar da wannan zanga-zanga bisa lumana. Duk da cewa akwai wani rahotanni da ya tabbatar da cewa a sanyin safiya lokacin da aka fara haramar gudanar da wannan zanga-zanga, an ƙaddamar da wannan zanga-zanga a lami lafiya, kuma an fara ta lami lafiya, sai dai daga ƙarshe a daidai lokacin da ya kamata a ce wannan zanga-zanga ta kawo ƙarshe, aka fara ganin wasu matasa suka fara ƙone-ƙone a wasu manya-manyan titina na birane da ake da su a cikin wannan ƙasa, musamman babban birnin Yamai, wanda a nan ne aka ƙaddamar da wannan zanga-zanga, kuma a nan ne aka gudanar da wannan gagarumar zanga-zanga ta ƙin amincewa da ci gaba da zaman sojawan ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, inda wasu suna ganin cewa a ci gaba da zaman nasu ba shi da wani amfani a ƙasar nan. Wasu ma kuma suna ganin har da ma sauran sojoji na haɗin gwiwa da suke a yaƙi a wannan ƙasa, musamman yankin Sahel, wanda dai za a iya cewa sun fi ƙarfi a wannan ƙasar, wanda mafi akasarin sojawan haɗin gwiwa da suke shigowa wannan yanki sun fi ƙarfi a nan Nijar, kamar yadda sojawan Faransa za a iya cewa a yanzu kusan ƙarfinsu gabaki ɗaya ya dawo wannan ƙasa ta Nijar, tun bayan da wasu ƙasashe maƙota suka koro su a kan cewa su fita su bar musu ƙasa, wanda daga bisani kuma suka dawo wannan ƙasa baki ɗaya.